مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون. دليلنا قرآننا فيه الهدى يا حائرون، إمامنا نبينا مهما يقول الجائرون. مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون. ونبع السعادة شرعه وبغيره لا لن تكون، إن الحياة لرحلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake da mu wannan shiri namu mai take mata sahabbai. Babu shakka makasudin wannan shiri namu ya gangaro ne ƙarƙashin irin musiba da wasu bayin Allah da suke kiran kansu musulmi suka jefa kansu a ciki, wanda dare da rana ba abin da suke face zagin sahabban manzan Allah. Wal iyadu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata ta kai bata. Domin a dukkan al'umma, kamar yadda ya gabata a darussanmu na baya, idan ka samu al'ummar Annabi Musa alaihi salam, su ne Yahudawa, ka tambaye su shin wane ne ya fi tsarki bayan manzanku a cikinku? Har gobe in ka je Isra'ila ka tambaye su, za su ce maka sahabban wato Annabi Musa. Haka idan ka samu Nasara masu bin Annabi Isa alaihi salam, ka tambaye su wane ne mafi tsarki a cikin al'ummarku bayan Annabi Isa, za su ce maka wato hawariyawa, sahabban Annabi Isa. Amma abu bakin ciki, wayannan mutane idan ka tambaye su a cikin al'ummar musulmi waye mafi sharrinsa, sai su ce maka sahabban manzon Allah, su ce Abubakar ko su ce Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko su ce Uthman ko sauransu, su Muawiya da sauransu. To babu shakka wannan hadari ne, bata ne da ya wajaba akan ahlus sunna su rinka tunatar da mutane cewa sahabban manzon Allah suna da daraja. Allah ya zaɓi manzan Allah ne cikin halittu baki ɗaya, ya ce shi ne shugaban manzanni, shugaban talikai. Kana kuma ya dubi zukatan bayu gaba ɗaya, ga bayin da suka fi tsarki shine sahabbai, sai ya ɗibe su ya sanya su tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya so su, su suka taimake shi cikin dukkan hali. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wato mutane ne mutanen kirki, mutanen ƙwarai. To shine a wannan shiri namu muka ga ai sahabban manzon Allah ɗin kashi biyu ne, akwai mata akwai maza. Cikin matan nan kuma wanda suka fi tsarki su ne sahabban manzan, a su ne matan manzan Allah, iyayen mu'minai, ummahatul mu'minin. Idan ba a manta ba, a darasinmu na farko mun yi bayani akan ta farko a cikinsu, ita ce Sayyidatuna Khadija, wadda ta tallafi manzancin, da ita aka fara komai. Kai hatta lokacin da manzon Allah ya tafi wato ainihin garo ya fara ganin mala'ika da ya zo, ita ce ta ƙara kwantar da hankalin shi, ta ƙara nuna mishi cewa fa wannan abin kar ya dame shi, kar ya ji tsoro, Ba abin tsoro ba ne, domin mai hali irin nashi baya tozarta, yana riƙe, yana tallafan baƙi, amintaccen mutum ne, yana taimakon marayu. Duk wani bala'i da mutum ya shiga, manzon Allah yana taimakon shi, har ta ɗauke shi ta kai shi wurin wato Waraqata bin Naufal, ya tabbatar masa cewa wannan sifofi ne na manzanni, domin irin wannan manzo yana zuwa wa Annabi Musa, shine Jibril. Har muka gangaro muka zo kan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Bayan wato manzon Allah ya auri Sauda bayan rasuwar ita wato ainihin Khadija, domin bayan Khadija ta rasu ne bai auri kowa ba, bai haɗa ta da wata kishiya ba, ita kaɗai ya zauna da ita. ‘Ya'ya shida ta haifan masa, mata huɗu maza biyu. ‘Ya'yansa guda bakwai duk shidan ita ta haifa. Mafi yawa ita babban su ita ce Zainab, ita ce ta farko. Sannan kuma akwai su Ruqayya, akwai su Ummu Kulthum, akwai su Fatima. Ita Ruqayya da Ummu Kulthum mutum ɗaya ne ya aure su, shine Sayyidina Uthman. Kuma mun yi bayani akan wannan nukutar, wannan aurar da wato manzon Allah da yayi wa Sayyidina Uthman ‘ya'yansa guda biyu aka kira su Dhunnurain. Shi manzon Allah kansa ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo muku kun yarda da halayensa da addininsa, ku auratar masa da ‘ya'yanku. To kana gani manzo Allah zai faɗi haka kuma ba zai aikata akan ‘ya'yansa ba? Akwai wauta a wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aurar da Sayyidina Uthman ba sai dai tabbatar da halinsa da addininsa, ya ba shi guda ɗaya. Ruqayya ta rasu, manzo Allah ya sake ƙara masa da Ummu Kulthum, ita ma ta rasu. Manzo Allah ya ce damuna da wata damun ƙara maka, domin a lokacin Fatima tana auren Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sannan waccan kuma mun gaya muku Zainab ta rasu da wuri ita, domin ita an auren tun a cikin jahiliya ne ma aka mata aure. Sai maza guda biyu kuma da suka rasu, sai Ibrahim shi ma yana yaro ya rasu. Kaga ashe manzo Allah ya yadda da Sayyidina Uthman, ya ƙaunace shi, yana son shi, ya ba shi ƴarsa ta mutu, ya ƙara masa wata. Har manzon Allah ya bar duniya yana ya yarjewa Sayyidina Uthman. Kuma Sayyidina Uthman yana cikin wanda aka ɗaukaka wannan addini nashi tun farkonsa da dukiyarsa, yana cikin masu ba da dukiya, dukiya wacce baka zaton irinta zai ɗauka ya bayar. Haka manzon Allah kuma ya rabu da su yana shi musu albarka, ya musu bishara ya ce kuma ku 'yan aljanna ne. Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkan su nan 'yan aljanna ne, manzon Allah ya so su, sun so shi. To idan ka wayi gari kana cikin masu zagin wa'annan, to ka sani fa cewa fa suka ce ga manzon Allah. La tas'al anil mar'i was'al qarinahu. Kada ka tambayi mutum, kana neman mutum ka san halin shi, mutumin banza ne ko na kirki, ka duba abokansa. Idan ka ga abokansa mutanen banza ne, to shi ma mutum, to kana so ka ce manzon Allah yayi abota da mutanen banza kenan. Don haka ai hatara. Wannan bala'i da ya shigo cikin al'umman musulmi ya wajaba a miƙe a ƙara bayyana wa mutane halayen sahabban manzon Allah, yanda ya ƙaunace su, suka so shi, ya so su, ya yadda da su, suka yadda da shi, Allah ya yadda da su, su suka yadda da Allah. Don Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin, radiyallahu anhum wa radu an. Kalmar yadda a Alqur'ani nassan sarihan ya nuna sun yadda da Allah, ya yadda da su. To kai awa a wani fage kake da zaka taɓa wayannan mutane ka ce zaka zauna lafiya ranar tashin kiyama? Saboda haka samari ya kamata ku sake lura, ku maida wato tunani, ku karanta Alkur'ani, ku karanta sunnonin manzon Allah, ku ga girman sahabban manzon Allah, ku daina zagin su, ku daina sukan su, ba ruwanku. Rikicin abin da ya faru tsakanin su ba ruwanku. Idan mutum ba manzo ba ne, ba ma'asumi ba ne, sai yayi laifi. Allah ya san da laifin da suka yi, amma ya ce ya yafe musu, musamman ahla badrin. Ya ce ya ku 'yan Badar, ku yi abin da kuka ga dama, an gafarta muku. 'Yan gatan Allah ne, waliyan Allah ne, masoyan manzon Allah ne. To saboda haka shi sa muka ɗauki kuma ɓangaren matan, Don wayannan mutane ba su bar matan ba ma, har matan manzon Allah zaginta suke yi, sai da tuna Aisha wacce ya yadda da ita ɗin nan ya ƙaunace ta. Idan ba mu manta ba, sai da tuna Aisha babu wanda yake sukanta sai mutumin banza. Ba mai ɓata sai da tuna Aisha sai mutumin banza. Domin Allah maɗaukin sarki, idan ba a manta ba, a cikin Suratun Nur, lokacin da wasu suka jefe ta da aikin asha, lokacin da Safwan radiyallahu anhu, sabon manzon Allah, ya ɗauko ta a inda aka batta bayan ta je neman wato ainihin biyan buƙata, ta dawo ta samu an tafi. Masu ɗauka suka ɗauke ta suka sanya ta a haudaj. A suka ɗauki wato haudaj shine wani abu da ake kamar ɗaki a ɗora akan raƙumi, mata suna shiga ciki su yi bacci su yi hau, ba za a gansu ba, suna abin nan cikin hijabi. Su sun ɗauka don ba ta da nauyi suka ɗora suka tafi suka batta a wurin. Ita kuma ta yi zamanta, shi da ya zo ya ɗauke ta. Ana zuwa dama wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim, shine Ubay bin Salul, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Shi ya ƙirƙiri wannan ƙarya, ya ce Aisha ta yi zina da wannan Safwan. Safwan ya shiga cikin bala'i. Sayyidatuna Aisha tana rashin lafiya, ta samu sauƙi, ta ji labarin, ta sake komawa cikin wato baƙin ciki, ciwo ya dawo mata, ta sa aka mai da ita gidansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya mata komai ba. In yayi magana da ita, ta ce in ta fito ta ce bata yi ba, ba za a gaskata ta ba. Ita dai ba abin da za ta ce kawai sai dai ta ce fa sabrun jamil, ta faɗa abin da Annabi Yaqub ya faɗa a lokacin da ɗansa ya ɓata. To a ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi, ya wanke ta tas, ya nuna cewa Sayyidatuna Aisha matar ƙwarai ce. Balma ya ce duk wanda suka ɗauki wannan laifi ba su tuba ba suna cikin narkon azaba. Kaga ma fa tun manzon Allah na nan kenan. Tun manzon Allah na nan suka taɓa ta da mummunan aiki, aka musu alkawarin mummunan azaba. To ina ga kai yanzu kana nan a gefe har kana da bakin zagin matar manzon Allah. Allah ya kiyaye. Kaga a nan abin da muke so mu fahimta shine a nan akwai wata nukta muhimmiya mu kanmu tsakaninmu na zamantakewar mu a yanzu, wato jifan mutum da ƙazafi. Jifan mutum da ƙazafi. A Suratul Hujurat Allah maɗaukin sarki ya mana gargaɗi mai tsanani akan irin wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda suka imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki, kaga sai Allah ya kira shi ma da fasiki, do duk mai yawo da gulma fasiki ne. Idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku bincika. Wannan kamar yadda malamai suka faɗa dalilin saukanta, wani sahabi ne an aike shi don karɓo zakka a wurin wasu, wato wata ƙabila. Yana zuwa ya gansu a tare, kawai ya dawo ya ce ga su can sun taru za su yaƙi manzon Allah, sun hana zakka. Kaga wannan sai ya jawo ya zo har aka fara shiri za a yaƙi wannan mutane, sai aya ta sauka. To shine Allah ke gana mana in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, sai Allah ya ce fatabayyanu, ku bincika, ku tona tukuna, ku tabbatar da gaskiyan zancen. Saboda mene? Ta iya yiwuwa ku zo sai kun gama zargin mutum, sai ku zo kuma fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai ku zo kuna nadama akan abin da kuka yi. Kai ne kaga yarinya kawai sai ka jefe ta ka ce ai wannan yarinyar mazinaciya ce, ko ka ce wane mutumin banza ne, ai shi ɓarawo ne, ai wane ya saci kaza, ai wane ya faɗi kaza. To kana yaɗawa, sai daga baya an zo an bincika kuma sai a samu cewa wannan mutum bai yi abin nan ba, ko wannan yarinyar ba mazinaciya ba ce, ko wannan mutumin ba ɓarawo ba ne, ko kuma labarin nan da ka ce wane ya faɗa ba haka ba ne, sai ka zo kuma kana nadama. Shi yasa babu shakka zato yawansa zunubi ne. To zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Shi yasa musulunci ya ce idan ka yi wa mutum ƙazafi, Ka jefe shi da wannan irin laifin, ka ce ai wane mazinaci ne, ai wane ɓarawo ne, ai wane maƙaryaci ne. To idan aka zo, idan ka mishi ƙazafi babu shaida, musulunci ya shar'anta a maka haddin bulala 80, sai a kwantar da kai a zane ka a maka bulala 80. Shaida wato hukunci a wannan hukunci na wannan ƙage da kai wannan mutum da ƙazafi da kai mishi. Domin musulunci baya son wannan, musiba ne, bala'i ne, yana daga cikin abin da ke ɓata zamantakewa. Hakan nan kuma yana cikin abin da yake abu mai muni a cikin musulunci, wato ainihin izgilanci wa wani. Wannan da ke ba babin da muke ba, ba a shi muke ba, amma mun kawo shi ne saboda muhimmancin shi, alaƙarsa da abin da aka yi wa Sayyidatuna Aisha, Allah ya yarda da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne da ya yi zama wato da matansa duka cikin zaman lafiya, kuma ya nuna matan nan mata ne na ƙwarai. Domin idan da a ce ba matan ƙwarai ba ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu yanda za a iya zauna da su zama na mutunci, zama na wato kwanciyar hankali. Ita kuma wannan mata da suka fi wato ainihin jifanta da wannan munanan ayyuka, ita ce Sayyidatuna Aisha, Allah ya yarda da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar Aisha sosai, yana son ta. Ya kasance ma manzon Allah idan suna zaune Sayyidatuna Aisha ta ɗauki ruwa ta sha ko ta sha wani abin sha, to manzon Allah yakan karɓi abin shan ko ƙwaryar shan ko ƙoƙon shan, ya nemi inda ta sha daidai wurin bakinta sai ya sha ta wurin. Kana gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ce da la'antacciya, ko kuma yanda su suke zaginta, in matar banza ce manzon Allah zai yadda ya haka da ita? Allah ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi suna masu tsanani akan kafirai, amma kuma tsakaninsu masu rahama ne. In ka ga manzo Allah yana mutum rahama to musulmi ne, amma in dan kafiri ne babu dalilin da zai masa wannan, ballantana matarsa, matar da manzo Allah ya kaunata kuma ya zamanto har abin da ta sha zai ɗauka yana neman inda ta sha ya sa bakin shi ya sha saboda ƙaunanta da yake yi. Kai balma idan ta ci ƙashi, ta ci nama wanda yake akwai ƙashi ya rage da saura, idan manzo Allah yakan karɓa ya ci gaba da gwaguyan wannan ƙashin da Sayyidatuna Aisha ta ci. Mutuniyar banza manzon Allah zai haka da ita? Wacce bai yadda da ita ba zai haka da ita? Tana matarsa? Bal iyazu billah. Manzo Allah ya kasance ma yakan jingina a jikinta ya karanta Alƙur'ani. Manzon Allah yakan jingina a jikin Sayyidatuna Aisha ya karanta Alƙur'ani. Lokacin da yake ciwon ajali, da ciwon ajali yayi tsanani, da yakan je daga nan ɗakin ya koma nan ɗakin yana ciwon, amma da abin yayi tsanani sai ya nemi izinin sauran matansa, ya ce ina neman izinin ku, ku banni in zauna a ɗakin Aisha radiyallahu anha. A nan manzon Allah ya zauna a ɗakinta ya yi jinyarsa ta ajali. A nan ya yi jinyarsa ta ajali. Kai bugu da ƙari ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rungume a jikin Aisha, tana rungume da shi, yana kwance a kan ƙirjinta. A nan manzon Allah ya cika. Tunaninka ma ya kamata ya baka a matsayinka mai hankali a ce manzon rahama da ya zo don alherin duniya da cikinta, shugaban talikai, a ce ya mutu a jikin matar banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mutanen nan bata ta kai bata, lalacewa ta kai lalacewa, rudewa ya kai rudewa. A ce wannan duk misalai ba su ishe ka ba, har ka ce wai wannan mata matar banza ce, uwar mu'minai. Manzo Allah ya fi son ta akan sauran matansa, sai ya so matar banza. Kai wayannan malamai Allah ya shirye su, su kuma wanda suka bata Allah ya shiryar da su, shi ma in ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ya abin da ya ga dama da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato muna ta kawo manaqib, halaye ne, wasu event, wani abu da ya faru tare da manzon Allah da ita Sayyidatuna Aisha din, kasancewa abin da suke faɗan nan bata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya yi tsere da ita ma. Wata rana cikin tafiyarsa sai ya ce wa sahabbai, ku yi gaba. Sai suka yi gaba. Bayan sun yi nisa sai manzo Allah ya ce to mu yi gudu, mu yi tsere ni da ke. Sai suka yi tsere. To lokacin manzo Allah ya riga ya fara girma, ita kuma tana yarinya karama, sai ta tsere mishi suna dariya. Sannan suka haɗu da mutane. Manzo Allah ya ƙyale ta, sai da ya bari, kun san in mace ta fara girma ta yi jiki yanzu kuma, sai da ya bari ta yi jiki ta tara nama a jikinta ita ma. Sai wata rana sun yi wata tafiya kuma daban, sai ya ce mutane ku yi gaba. Da suka yi gaba sai suka zura a guje, ce a sake tseren mu gani mana. Da aka yi tsere sai manzon Allah ya wuce ta, sai ya ce to ni ma na rama wancan. Sannan ka zo ka ce wannan wai ita ce, har za ka zauna kana zaginta, kana cewa ba matar ƙwarai ba, matar manzon Allah. To wannan addini na Shi'a Allah ya shirye su, Allah kuma ya kare al'ummar musulmi daga wannan musiba da ta shigo mana. Domin wannan musiba wallahi gara ciwon tsida, wannan ciwo ne in ka mutu zai kila zama kafara, amma wannan in ka mutu kuma da wannan, to Allah ya yi alkawarin masu zagin tafa, wallazi tawalla minhum kibrahu wa tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim, yana da azaba mai tsanani. Kuma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, ba wa'ancan kawai da suka zage tan kawai ya wuce, a har duniya ta tashi in dai ka sake yin irin aikin su, kai ma kana cikin wannan musiba. Yana daga cikin abubuwa da zai nuna maka cewa wannan abu da aka fito da shi wato sharri ne. Manzo Allah akwai lokacin ma da rigegeniya suke da ita wurin fita daga gida, zai fita tana ture shi yana ture ta. Kaga yana nuna cewa wannan mata mata ce mai albarka, mata ce ta ƙwarai, ba kamar yadda suke faɗa ba. Su zage ta, su zagi mahaifinta Sayyidina Abubakar, mafi kusanci a mata ba wanda manzon Allah ya kusa da ita fiye da Sayyidatina Aisha. A maza babu wanda manzon Allah ya kusa da shi kamar mahaifinta Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Manzon Allah yana cewa za mu mun biya kowa abin da ya mana, amma banda Sayyidina Abubakar ba za mu iya biyan shi ba. Saboda haka wannan abu ne mai haɗari wato da ya shigo cikin al'ummar musulmi. Al-Aswad radiyallahu anhu ya tambayi Sayyidatina Aisha, ya ce wai yaya aikin manzon Allah yake a cikin ku, wato in yana cikin gida? Sai ta ce wato ya kasance yana cikin aiki ne wa iyalinsa, matansa. Manzon Allah yana aikin gida, yana shara, yana kauda datti a gida, yana taya su ayyukansu na gida. Ta ce amma idan aka kira sallah shikenan sai alwala sai ya tafi masallaci. Shikenan sai manzon Allah ya zauna yana yi wa matan da suke sun bar hanya irin wannan hidima. Allah ya sauƙi. To wannan kaɗan kenan daga cikin wato halaye wanda zai nuna maka cewa wannan mutane da suke sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ni ina kiran shi sukan manzon Allah ne, saboda ka taɓa wanda yake tare da manzon Allah, ka cutar da manzon Allah, ka cutar da mu'minai, domin wannan cutar da mu'minai ne yana daga cikin bala'in da suke shiga ba su sani ba kenan. Domin Allah ya gaya mana a suratul Ahzab yake cewa walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Lalle wa'inda suke cutar da mu'minai, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, wa'inda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata ba da laifinsu ba. Kaga wannan ana matar manzon Allah ce kana cutar da ita da maganar da bata yi ba. To ba ma matan manzon Allah ba, kowane mu'mini ma ka cutar da shi bi ghairi maktasabu, abin da ba su yi ba ka ce sun yi. To ka sani cewa faqad ihtamalu, lalle masu irin wannan halin hakika sun ɗauki ihtamalu buhtanan, sun yi kirkira, wato kirkira sun jingina wa innan mutane kirkira, wa ithman mubina, da kuma laifi wanda yake mabayyani. To wannan ma fa ka duba ka ce tsakanin kama da wanda kuke rayuwa kenan. To ina ga kuma ka cutar da manzon Allah, ka cutar da matar manzon Allah. Domin duk wanda ya cutar da matar manzon Allah ya cutar da manzon Allah da bakinsa. Wanda ya cutar da wato ainihin abokin manzon Allah ya cutar da manzon Allah. To shi sa ƴan uwa a kullum Kuke gani ahlus sunna abinda suke kiran mutane gare shi shine daraja wa'annan mutane. Domin idan aka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya ka ɓata su, kuma abin da zai baka mamaki, wa'anda manzon Allah ya fi so su suke wa irin wannan al'amari, shine Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman, sai sauransu, sai matar manzon Allah. Don haka ‘yan uwa, babban abin da muke jawo hankalin mutane shine da wato iyaye da kuma wato wanda 'ya'yan suke makarantu su sa ido akan tarbiyyansu, domin wayannan mutane suna nan suna ta bin jami'o'i, suna bin ƙauyuka, har suna baiwa wasu jari don su jawo hankalinsu su rinka wato ainihin zagin sa. Sai ya ga yaro kawai abin mamaki ya zo hutu daga makaranta, sai ya ga ya zo yana kawo maka wai ai wani sahabi kaza yayi kaza, eh ai sahabi kaza yayi kaza, sahabi kaza. Kai awa, kai awa da har zaka zo kana bin ƙididdigan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bar duniya yana mai yarda da su, wa ya saka? In maganar laifuffuka ne, laifi ba shine yake nuna cewa mutum bai da daraja ba. Su ma har kana iya ƙirga laifuffukan nasu. To wa ya gaya maka cewa sahabi baya laifi? Ba ma'asumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya gaya maka cewa sahabban manzon Allah ba sa laifi? Sai a rudar da kai, su manzanni ne? Su sahabbai ne, mutane ne, suna laifi. Saboda haka laifin su ɗin nan ba zai zama kuma wai dalilin da zaka to in ba sa laifi sun zama annabawa kenan ko mala'iku. Don haka kar a rinka rudan kawai ai sahabi wane yayi kaza, eh to yayi sai me, baya laifi ne? Me yasa Allah ya ce ya gafarta musu, ko ya ce ku nemi gafara? Ko man Allah da yake umurtan su ka neman masahabbanka gafara, wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, ka neman musu gafara, ai dan suna laifin ne. So laifi da sahabi yayi da wani abu da ya na saba wa Allah, wannan baya cire mishi wannan girma da daraja ta kasancewansa abokin manzon Allah, ta kasancewansa abin darajawa. Dama su ba ma'asumai ba ne. Saboda haka su suna ɗauka cewa a imma ɗinsu shugabanninsu ba su ma'asumai ne, to ƙarya ne, manzanni ne, su ne suke da wannan sifa. Duk kuma wanda ya ɗauki sifa ta manzon Allah ya ɗora wani, to ya kauce wa hanya. Don haka muna jawo hankali daga wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, iyaye da kuke tura 'ya'yanku jami'o'i da manyan makarantu da suke harkoki, ku sa ido akan tarbiyyarsu. Waye suke musu wa'azi? Wa suke musu faɗakarwa? Wa suke musu ta'alimi? Idan irin waɗannan mutanen ne, to shikenan ku ja hankalinsu kar su rinka zuwa wurinsu, domin za ku ga wata rana kawai sun zo suna zagin shugaban halitta, suna zagin matansa, suna zagin 'ya'yansa, wal iyazu billah. Don haka a yanzu za mu dakata a wannan halka tamu, sai kuma nan gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗauko wata mata daga cikin matan sahabbai, mata masu daraja, mu ba da labarinta, mu ji irin halayensu na ƙwarai, wanda kuma duka wayannan mata duk halinsu za ga a lokacin suna nuna sayyidatuna Aisha da matan manzon Allah su ne shugabanninsu, su ne abin koyi a wurinsu tun ma wancan lokacin kenan. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kare mana imaninmu. Wannan fitina kuma da ta fito ta fi wato bom ɗin nan wanda ake kiran shi ƙara dangi, dan shi mutuwa ne kawai, amma wannan bala'in zaka mutu kuma ka je lahira ka shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Za mu dakata a nan wurin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سائرون مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون. دليلنا قرآننا فيه الهدى يا حائرون، إمامنا نبينا مهما يقول الجائرون. مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون. ونبع السعادة شرعه وبغيره لا لن تكون، إن الحياة لرحلة والكل فيها عابرون. مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون. إن الحياة لرحلة والكل فيها عابرون.
فاحجز مكانك يا أخي، إن الجميع مسافرون، إن الجميع مسافرون، إن الجميع مسافرون.
All across ocean and land,